To na san al'umma za ku iya tuna da wannan yarinya wadda ta ce sunanta Jamila daga Bakori ne, wadda ta ce kishiyar mamata tana azabtar da ita, tana ɗora mata talla, tana kai ta gurin maza suna lalata da ita, shine ta ga ba za ta iya ba, shine ta gudu. Ashe yarinyar nan ƙarya take yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaka ga mutum ƙaramin yaro da yana so ya haɗa wani sharri ko wata cuta ya zabga ƙarya. Ta ce mahaifiyarta ta rasu, ashe mahaifiyarta tana nan. Ashe ma mata aure ce, yanzu wata 7 zuwa 8 da yi mata aure. Da kuma ta ce mahaifiyarta ta rasu, ashe mahaifiyarta na nan, mahaifiyarta ta ma ba ta da kishiya. To ita ma yarinyar mai suna Jamila mun ƙara zanta da ita a inda ta muna bayani dalilin da yasa ta yi ƙarya da kuma abin da yasa ta gudu ta zo Kaduna.
Aure aka yi mani.
Yau wata nawa ɗaura miki aure?
7 zuwa 8.
To baban ku gashi a zaune ya ce kike kawo mijin da kike ce mai kina so, kuma aka yi da aka tsara miki aure da shi. Me ya faru yanzu?
Shi da ya kira ni, ya tambaye ni ina son shi, na ce mashi i.
To me ya faru kika gudu? Kuma da kika zo Kaduna me kika gaya mana cewa ya faru kika baro Katsina zuwa nan garin?
Labarin da na ba da to ba nawa ba ne, nata ne. Wata ce take ba da labari. Na ce kishiyar mamata ce take azabtar da ni, kuma ni mahaifiyata ta rasu. Tana kai ni gurin maza, tana ɗora min talla ban so.
A ina kika samu kuɗin mota lokacin?
Ni kuɗin guri na 2000 ne, da kuma su na zo nan garin.
Me kika gaya mana rana?
Cewa ne kuɗinta ne ta aje 5,000 na ɗauko.
Ya aka kuma kika hau mota zuwa Kaduna?
Mun je unguwa ni da ƴan uwana, mun dawo. Mun je gida mun ci abinci. Shi ne ta ce mu kowacce ta tafi ɗakinta. To ni daga can gidan na taho na je can ɗakin.
Ɗakin ki?
Eh.
Ɗakin mijinki?
Eh.
To sai me ya faru?
Sai na taho Bakori.
Ya aka kika zo Kaduna?
Mota na hayo.
Wace irin mota?
Ƴar ƙaraman nan.
Ya aka kika samu kuɗin motan zuwa Kaduna?
Dama da su a gurina.
Nawa?
2000.
2000 suka ɗauko ki daga Bakori zuwa Kaduna?
Eh, a cikin boot aka sawo ni.
Yanzu an ce mahaifiyarki tana da rai. Me yasa kika sha'awan ki ce mahaifiyarki ta rasu?
Saboda idan ba haka ba babu wanda zai riƙe ni.
To yanzu me ya matsalar ki a gidan auren ki? Me ya janyo kika fito daga gida?
Dama ni ba na son shi.
Ba kya son mijin?
Eh.
Amma cikin bayanin da kike mana ɗazun da kanki ce kike kawo mijin zuwa gidan mahaifinki, kika ce kina son shi.
Ni na kai shi gurin ya, in dai gurin babana ne shi ya sani, shi ce mishi na yi ina son ya.
Kina son shi.
Eh.
To yanzu me ya kawo rashin soyayya tsakanin ki?
Dama abin da ya sa ko da lokacin aka zo aka ce min ina son shi, su can ban ansa musu ba, amma shi babana na ansa mishi, saboda a lokacin waɗanda muke yawo tare duk an yi sa rana su. Shi ne mutane ke ce min ni na ƙi fito da mijin aure, na biye ma wani yaro. Wani ne ɗan can garinmu, ko magana gidanmu ba a taɓa yi mishi ba, sai dai aka ce in ƙyale. In dai gun babana ne shi ni na kai ya. Amma innata ta san ban son ya.
To yanzu me ya faru? Me ke faruwa tsakanin ki da shi? Shi wannan miji naki da kike aure yanzu zaki ci gaba zama da shi ko me yake faruwa?
Ni dai ban san shi.
Ba yana miki wani laifi ne?
Ba shi ke min ba, innarsa ce.
Abba, kai ka taho da shi asibitin?
Me take miki nan nashi?
Kullum tana zuwa gidan ta ta yi min dai abubuwan da ban so.
An kawo shi asibitin?
Kamar me da me take miki?
To Allah Da sauƙi dai ko?
Wata rana ne wayar shi a ɗaki, ya manta inda ya ajiye ta. To ni dama waccan wayar ta ta faɗi, shi ya kusa barin garin. Shi ne wayar shi ta ɓace a ɗaki, ya je ya faɗi mata. Shi ne ta zo ta ce min tun da na siyar da waccan wayar ta, ba zan ɗauke ma ɗanta wannan wayar in je in siyar da ita ba. Kuma na faɗi ma Naja'atu, ta faɗi ma innanmu.
Kin ga mai gidan naki abin da ke faruwa?
Ai shi ya je ya faɗi mata.
To kin ga ma iyayenki?
Eh, na faɗi ma innanmu.
Ya sunan mijin naki?
Nura.
Malam Abdullahi shine mahaifin wannan yarinyar Jamila. A inda da muka saka bidiyon ya gani ya biyo shi ma mazanta da shi, a inda muka mishi tambayoyi na cewa shin wannan yarinyar daga sani ana azabtar da ita, a inda ya bayyana yake cewa shi mata ɗaya kawai ya taɓa aure, kuma ya aurar da su, ba ita kaɗai ya aure ba, suna da yawa waɗanda ya aurar.
Abin da ya faru gare ta, na san sun je dubo kakarsu. Ba ta lahiya, sun dawo. Sun dawo gida na kuma sun ci abinci da rana. Na fita na dawo na ce wai yaran sun ta gida, ka ce eh, kowa ce ta ta gidanta. Ta ce to alhamdulillah. Daga ƙarshe abin da na sani kenan, sai wajen ƙarfe 7 na magariba aka aiki yaran gidanta. Suka je suka ce ai ba ta gida.
Ba a san inda ta yi ba. Daga wannan magana in ba a yanzu ba na sake sa ta ido na.
Amma kamar kimanin kwanaki nawa kenan yau?
Yau kwana 11 kenan da barin Eh.
Sa ta ido ba. To usuli yaya yanayin zamantakewar kai ke da kaman dangantakan ka da ita?
Eh.
Kai mahaifi ne ko ɗan uwan mahaifi?
Ni na haife ta. Su tara ne na haifu, 11 duk ni na haife su. Ita kusan ta biyar ce ne ma aure.
Ita mata aure ce?
Mata aure ce.
To ina bayan take badawa cewa tana zaune wajen ƙanwar mahaifiyarta ne kuma tana ta gallaza mata, tana azabtar da ita da waɗansu abubuwa da irin.
To wannan dai ta yi mai ɗan ƙarya irin tata wacce za ta iya yi. Ba ta da shi, wata ba ta da ma kishiya. Kuma tare suke da Ƙarya take.
Ta ce mahaifiyarta ta rasu. Mahaifiyarta tana tare da kai?
Har in yanzu kake son in kira maka ita ma a waya zan kira ku yi magana da ita.
To shekara nawa da yin auren ita Shekara guda kenan.
Bana aka yi masa aure. Eh, da wuce wata 7 zuwa 8 baya.
To mijin da aka aura mata shi kaman auren soyayya ko kuma dai an ɗau auren zumunci ne irin na gida haka?
Ba zumunci a tsakani.
Ita ta kawo shi ko kuma kuka zaɓa mata?
Ita ta kawo shi. Dan ni bana zaɓa wa mace yarinya. In an ta zo aka ce ana so na kira shi na ce kina son wani, ke ce kina son shi, ni ma ina son shi. Saboda ke za ki zauna ba ni zan zauna maki ba. Kuma abin da zai zama lahiya a gare ni nake fata, ba abin da zai tada min da hankali ba. Idan ina hanya abin da zai tada min da hankali ba za na gurin ba. A matsayina na mai hankali. Ko da wani ne ga zai kai kanshi zan iya jawo shi baya. Ba hana ni in kai kaina.
To ta taɓa kawo muku wani ƙorafi bayan ɗaura aurenta cewa ga wani abin da ke damun tsakaninta da mijin ko wani abu?
Ni da ita dai ba taɓa ce ban ga abin da ya mata ba. Abin bai min daɗi ba. A yanda ta bada labarin da ni dukkan shi ba wanda zuciya ta ta so su da shi ba. Saboda ai mummunan labari ne.
Cewa Mahaifiyarta ta rasu da sauransu. Kana da wata kishiya ne mahaifiyar nata?
Babu.
Ita kaɗai ke wurin?
Ita kaɗai ce. To ni yanzu ba zan iya cewa ga matsalar ta faru ga irin wannan ba. Tunda ba ni dai a zuciyata a gare ta kuma inda ita ban san ta ba. Sai ita ta san makanta da take da rayuwarta.
Shi mai gidan nata ya ji labarin faruwar wannan abu?
Idan da ta baro garin ran na ya dawo Lagos, shi bai ma garin dama. Mu yanzu abin da za mu yi addu'a Ubangiji Allah ya tsare mu daga dukkan mai irin wannan ko a ina ko ina yake. Kuma wannan abu Ubangiji Allah ya sa ya zo ƙarshe kenan tsakaninmu da ita.
Malam Yusuf shine mai anguwar Bakin Ruwa, shine ya tsinci wannan yarinyar tun daga farko. Tun asali cikin wancan bidiyon da muka ya nuna ma bai yarda da yarinyar nan ba, akwai yiwuwar ƙarya take. To kuma gashi ta tabbata, shi ma ya ƙara yi mana bayani ta yadda ya ji labarin yarinyar da yadda ta yi ƙarya.
Ai abin da ya fi bani mamaki shine yawan ƙararrakin da suke yi. Wannan duk wanda aka samu abin nan sai ya yi ƙarya. Yanzu ta gaya mana mahaifiyarta ta rasu, kafin ashe mahaifiyarta na da rai. Kuma ta ce ta zo bata san ko ina ba a Kaduna, amma ta shiga moto aka sa ta a boot aka kawo ta nan bakin ruwa aka aje. Ka gani wannan yana da ban mamaki. Wannan da aurenta fa, amma mu ta gaya mana ba ta aure, ba ta ma aure ba. Ka gani? To yana da ban mamaki wannan. Wannan yara suna da al'amura suke yanka faru irin wannan yakan ban mamaki. Mun sha samun irin wannan matsala. Da fatan dai nan gaba iyaye za su ƙoƙari su kula da wannan aikin da Allah ya ba su, wannan amana da Allah ya ba da. Ya kamata a riƙe shi. Kuma idan ma aure za a yi, a tabbata an yi aure na soyayya. Ko da ke lallai kam wannan maganan aurenta da ta yi da aka yi tana son shi, ita ma ta kawo shi gurin gidansu, ubanta kuma ya amince aka ɗaura auren. To amma ga gani al'amura yadda suke, wannan akwai ban mamaki. Muna fata dai Allah ya sa, Allah ya tunda ya kawo sauƙi, Allah ya sa a ci gaba da wannan zaman lafiya.
Amina Alhassan ita ce ta fara riƙe wanda yarinyar Jamila wadda ta gudo daga Bakori ta zo Kaduna. Ta mana bayani yadda ta ga yarinyar da kuma yadda ta je da aka gano yarinyar ƙarya take.
Ina gurin sana'a na sai na ga mutum ya tsaya min akan ce bana son a tsaya min a kawo wane ne wannan. To sai ta ce na waiga ta ce min ni ce. Na ce ya aka kika zo gurin sana'a na? Ba ni ban sa a tsaya min aka saboda yara suna min ɗauke ɗauke. Dan Allah matsa. Na waiga sai ta kamar bata matsa ba, sai ashe ta samu gurin zama ne ta dawo kusa da ni ta zauna. Sai na kuma waigawa haka na ce lafiya kika zo nan kika zauna? Lafiya lau. Sai na ga tana kuka. Na ce ban son kuka, me na miki? A'a biki mun komai ba, yanzu nan ina ne? Na ce bakin ruwa. Eh, mota na shigo na ce zan je Kaduna. Mai mota ne daga Bakori nake.
Sai na ji ana Kaduna, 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 sai na faɗo motar nan. Da na faɗo motar nan sai na ji suna bakin ruwa, za su sauka bakin ruwa, za su sauka, suka sauke ni a bakin ruwa nan. To yanzu ni nan, yanzu ni ya zan yi? Na ce lafiya kika ce ya zaki yi? To ni yanzu na riga na baro gida da ni da kishiyan mamana ne muka je Bakori. To da muka je Bakori, to da kuɗinta 5,000 a jaka, sai ta ɗauke ni ta kai ni gurin wannan namiji, ta kai ni gurin wannan namiji, ni ko ba zan iya iskanci ba. Shine na gudo. Na ce to ina mamanki fa? Ita ce ai mama na ta rasu. To wannan ƙarfin mamanta da ta ce ta rasu, sai na ji kawai hawaye sun zubo min. Na ce Allah ka ba mu sa'a. Na ce shi isa ba mutuwa ake ma kuka ba, ka mutu ka bar ɗanka ina cikin damuwa shine abu. Na ce to ke yanzu ya za a yi? Baki da uwa? Ta ce baki da uwa. Ce baki da uwa? Ce ba. Ta ce baki da uwa. To shikenan, Allah ka rufa mana asiri. Ce to zauna nan, ni mace ce, ƙwaƙwalwa ta ba ta ja irin na namiji, bari namiji izo, ina da wani na gaba, wani zai na gaba da ni, Yusuf izo. To shikenan, ina jiran Yusuf bai zo ba, sai na tsallaka na je gurin wani tsoho baba mai magani. Na ce baba, zan je in sallar magariba. Na ce baba, kaga wata yarinya can ta zo, naga tana ta kuka, tana ta kuka. Na ce me na mata? Ta ce ban mata komai ba. Na ce na faɗa tsaye a kaina ka na maimaita dai haka ɗin dai maganan dai ba sai na kuma maimaita ba ko. Sai ce ka ganta can, yarinyar ce sun da kai, kuka take yi, tana ta kuka bata ɗaga kanta ba. Har muka gama abin da muke da baban, ce bari in je in sallar magariba. Na tafi sallar magariba, sai baba ya ce to je ki yi sallar magariba. Na je sallar magariba in dawo, shikenan kafin na dawo sai na ga yarinyar kusa da gurin baba, gurin mai magani. Sai ya ce kin gani na je gurin ne, to kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji wannan yarinya. Ce to baba, ka gani yanzu da nake ni ma gidan da nake arziki nake ci, ko ba gaskiya ba baba? Amma inda ba arziki nake ci ba, da kamar na kama haya ne, duk inda na kwanta yarinyar nan za ta kwanta, ɗana kowa ne. To mu dai abin da ya sa muka riƙe wannan yarinya tsakanin mu ga Allah da mahaliccin mu, dalilin yarinya ta ce ita marainiya ce, an ɗauke ta an kai ta nan, ita kuma ita ba za ta iya zama da maza ba. Ce to kuma nan tasha ne, ko ba gaskiya ba? Na ce ba za kuma ba ki zauna, na ce ba zan baki ki zauna a gurin nan ba. Na ce waye ɗaya Allah, Allah shine jagora ki ne ma shine jagora na. Na ce ba zan kuma baki ki zauna a cikin wannan maza ba. Dalilin kenan. Ce to da baba ya ce to ni dan yau ya hora ni, in ji shi, shi baba mai magani ya ce na mun taɓa kyar da wata yarinya ta zo, ita ma yarinya ta saci dubu, sai da ta je ta ciwo bashi 200,000 akan abin arziki. Ce to shi isa ba zan ɗauki yarinya kai ta gida za ta zauna ba, amma tun da haka ne bari in ɗauki wannan yarinya ta je gida na ta kwana na ɗaya mu ga inda za a yi. To shine da ta ɗauke ta ga washe gari sai ida da yarinya bakin ruwa. Sai Allah ya kawo wannan bawan Allah ne nan gida. Sai muka gaya mai kaji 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 kaji, muka ce to ɗana kowa ne, ba za a bar yaro ya lalace ba, ko ba gaskiya ba? To dalilin da muka taho da ita yarinya nan za ta taho nan gidan ta kwanta, in ta gama abin da take yi za ta je bakin titi kusa da ni ta zauna. In dan na je ne sallan azhar, in ma ne magarba, in la'asar ne na je na yi, za ta je ta yi la'asar ɗin. In magarba ne, ni ina sai da albasa da mangwaro da doya.
Kayan miya.
Kayan miya dai gabaki ɗayan shi ina siyarwa.
Yanzu me nasihanki ga sauran
Ni dai nasiha na yanzu, tunda Allah ya sa, Ubangiji wa ta'ala ya sa an ga wannan, an ga iyayenta wannan yarinya, to muna farin ciki ba ko ba haka ba? Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara shirya mana 'ya'ya da na 'yan uwa da na musulmi duka gabaki ɗaya.
To kullum 'yan uwa abin da muke magana, idan kuka ga mun sa bidiyo har mun nuna fuskan mutum, muna tabbatarwa ne domin ana cigiyar iyayen shi. Ta haka ne ake gano iyayen shi domin a gano da gaske yake ne ko ƙarya yake. To yanzu wannan yarinya ta riga ta nuna ƙarya take, to kuma irin wannan abun ba daɗi. Allah ya ƙara raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.